الأكملان على أفضل الأنبياء والسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى الدين، وبعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu na ishiriniya ta Alfazazi, yau insha Allah za mu yi darasi na 36, kuma na cikin harfin zai. Za mu tashi asa zamanun yadnu bihi wa la'allahu wa illa fa qalbi lil firaqi mudallahu fatuba li abdin fil ilahi ajallahu zarabiyu daril khulli mabthuthatun lahu wa atrabuha shauqan ilayhi bawarizu. Asa zamanun yadnu bihi, asa ya kusanta, ko muna tamanin zamanun zamani yadnu bihi ya kusanto da manzon Allah sallallahu alaihi, wala'allahu, kuma muna fatan haka, wato ai lokacin da za mu je mu ziyarce shi. Wa illa, in ko ba a samu wannan ba, faƙalbi zuciya na mudallahu abun ɗimatarwa ne lil firaqi saboda rabuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato in ban samu na kusance shi ba ko na ziyarce shi ba, to zuciya na ba za ta gushe ba tana ɗimuwa saboda rabuwa da shi da damuwa na rabuwa da shi. Fatuba li abdin, ma dalla gabawa ajallahu da ya girmama manzala sa sama fil ilahi saboda Allah. Zarabiyu daril khuldi, zarabiyu shumfudin daril khuldi gidan dawama tace aljanna, mafsusatun abun shimfudawa ne lahu a gare shi sallallahu alaihi wasallam. Wa atrabuha, ‘yan matan aljanna, ‘yan matan hurul ini wanda shekarunsu iri ɗaya, bawarizu masu bayyana ne shauƙan saboda bege ilaihi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalman asa tana nufin abu ya kusata ko kuma ana tamanin ya faru. Ana tamanin ya faru. Yasa ce asa zamanun yadnubi. Ana cikin af'alul muqaraba. Abin nan zamani ya kusa ya kusanto da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato akwai yiwuwan ya zamana ba da jimawa ba mun ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce wala allahu, muna fatan hakan ta kasance. Wala allahu ay wala alla zamana yadnubi, kaman ta'kidi ne na asadi. La'alla a nan litaraji ne, wato muna fatan ya kusanto da shi. La'alla tana zuwa da ma'ana guda biyu, tana zuwa litaraji, tana zuwa lil ishfaq. Littaraji shine wato fatan abu ya faru, kaman ka ce la'allal musafira ya qadumu, muna fatan matafiyin ya dawo, wanda ya tafiya ya dawo. La'alla taliba ya fuzu, ina fatan ɗalibin ya ci jarrabawa. To amma yana zuwa lil ishfaq, tsoracewa mutum abu, kaman ka ce la'allal marida ya mutu, wataƙila mara lafiyan ya mutu, wato ina tsoracewa mara lafiyan nan kada ya mutu. Yace wa illa fa qalbi lil firaqi mudallahu, mudallahu shine muhayyaru, abun dimo cewa zuciyata abun dimo cewa ne lil firaqi saboda rabuwa, wato firaqul ahibba ke ko firaqul habib, saboda rabuwa da masoyi. To ko ne wanda suke ce masa alamul firaq. Ka san duk waƙe-waƙen nan dai ana yin sa ne kwaikwayon waɗanda aka yi a can bayan asalin Larabawa tun zamanin jahiliya. To amma sai a ɗan kwaskware a fitar da wasu abubuwa na batsa da sauransu. To a firaq shine rabuwa da masoya, yana da ainihin abin nan raɗaɗi. To sai ce to zuciya na ko in dai ban samu na ziyarce shi ba, ba za ta gushe ba, tana cikin wato ainihin ɗimuwa saboda son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatuba ma dallali abdin gabawa. Kalman tuba ma'ananta kaman a ce maka lale ko maraba. Ya zo a hadisi tuba shajaratun fil janna, bishiya ne a aljanna. Yasa ce wani lokacin an zo sai a ce fatuba aljanna na maraba li abdin gabawa ajallahu, da ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ajallahu ya girmama shi, ya girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai aka ce fil ilahi, don Allah, kaman ka ce lil ilahi, kaman ka ce lillahi, ko ka ce lillahi ko ka ce fillahi, duka ana faɗa. Wa zalika fi zatil ilahi wa in yasha yubarik ala awsali shilwin mumazzai.
Saboda haka amiltu kaza lillah, na yi kaza don Allah, ko ka ce amiltuhu fillah, duka ma'anansa na yi shi don Allah, don Allah. Saboda haka da fa'un da lamun duk suna zuwa a matsayin abu guda ɗaya. To da ya ce zarabiyu, shimfiɗu, jam'in zarabiya, shimfiɗa kenan. Wannan akwai shi a Qur'ani, wa zarabiyu mabthutha, wa zarabiyu fiha sururun marfu'a wa akwabun mawdu'a wa namariqu mabthutha wa namariqu masfufa ko wa zarabiyu mabthutha. Zarabiyu shine shimfiɗu, abun shimfiɗawa. Manzo suna za a masa shimfiɗi na aljanna. Sai ce wa atrabuha, atrabuha kuma jam'u tarbin ne. Attarbu wato su ne ita ce budurwa wanda shekarunta yake ɗaya da wata ‘yar uwarta. In an ce atrab, ‘yan mata wanda wato shekarunsu yake iri ɗaya. So da haka ‘yan mata aljanna atrab ne, kamar yadda Allah ce uruban ataraba wa kawa'iba ataraba. So masu ataraban su ne masu shekaru iri ɗaya. So da haka ‘yan matar ne wata bata fi wata shekaru ba, bari a ce wannan tsohuwa ce, wannan yarinya ce, duk shekarun su iri ɗaya ne. To a nan hurul inin ake nufi kawai, don siffa ne na hurul in. To duk sun fiffito a aljanna suna shauƙin su ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace huwa al-hirzu min nafsi al-la'in wa hamzihi, wa sharhu min lughzi al-mu'amma wa ramzihi, huwa al-bur'u min da'ani al-murib wa ghamzihi, zamazimu ahli shirki dhallan li'izzihi fa kulluhum muqdi al-lawahizi dhamizu. Yace huwa al-hirzu, manzon Allah shine kariya min nafsil la'ini, daga sihirin tsinanne, wato shaidan kenan, wa hamzihi da kuma wato zungurinsa, wa hamzi da zungurinsa. Wato yana ba da maganin aljani da maganin sihiri. Ai akwai a cikin hadisai, har littattafai ma an yi irin su as-sarimul battar. Huwa sharhu shine mai bayani min lughzil mu'amma, daga kacici kacici, min luguzi daga kacici kacici, al-mu'amma abun rufewa, wa ramzihi da kuma nuninsa, wa ramzihi da nuninsa. Wato in kai kacici kacici aka ɓoye wani abu, manzo Allah yana bayaninsa. Shine al-luguzu ko kace al-ilgas, duk bi ma'anan wahid. Al-mu'amma abun rufewa, wa ramzihi da kuma wato ainihin wato nuninsa. Nuni shine kaman abun nan abbreviation ake ce masa ko, shine a faɗi wani abu kawai kai zaka ƙarisa abin nan, an dunƙule wani abu ne guda ɗaya, ko a kawo maka wani harafi na wani abu, kamar a ce FCE, maimakon a ce Federal College of Education sai a ce FCE. To kaga ramzi kenan. Sai a ce ish laka rizqun, ish laka rizqun, ainun ɗin daban, shinun ɗin wani abu ne, ra'un ɗin wani abu ne. To shi ake ce masa rumus, ake ce masa ramzi. Ish ma'anansa al'ainu adamu surah, in yaro aka haife shi bai yi kuka ba, to bai zai gado ba. Haka nan shinin kuma a shakku fi sabiqil maut, wanda abin nan ya riga ake shakkan, in an shakkan wa riga mutuwa tsakanin mutum biyu kuma akwai gado a tsakanin su, sai a ce to ba za su yi gado ba. To haka nan lamun li'ani, kafun kafurci, ra'un bauta, riqun kenan, zayun abin nan zina, kafun kuma qatlul amdi. To shi ake ce masa ramzi. To manzo sama yana irin wannan wato ainihin bayanin. Huwal bur'u shine waraka min da'anil muribi, daga sukan mai sanya kokonto shine shedan. Lokacin da aka haifi mutum shedan yana zungurinsa sai ya kuka. To manzo Allah shine mai ba da waraka na wannan. Wa ghamzihi da kuma dai zungurinsa, wancan sukansa, wa ghamzihi da zungurinsa. Zamazimu ahli shirki, jama'a ma'abota shirka, kafurai kenan, zallat sun kaskanta li izzihi, saboda ɗaukakan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato in ana maganan ɗaukakan manzon Allah sai ya zama su kuma ba komai ba ne. Yace fa kulluhum, dukkanin su muqdil lawahizi, mai rintse ganinsa ne, wato yana kaskantar da ganinsa idan an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bamizu Wato mai shiru ne kuma baya magana in ana maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kaman alhirzu shine kariya. Da aka ce min nafsi, annafsu asalinsa tofi ne, amma sihiri ake nufi. Wa minhu wa min sharri naffathati fil uqad, wa min sharri naffathati fil uqad. Ina neman tsarin Allah daga sharrin masu sihiri. Annaffatha su ne as-sawahir. As-sawahir mata masu tsafi, masu sihiri. To nan annafsu yana nufin sihiri. To ya ce alla'in wanda yake abin nan na la'ancecce, wato shine wa kenan? Shine shedan. Sai ya ce wa hamzi, saboda duk mai sihiri yana aiki da aljani ne kafi wani sihiri ko wani abu. Wa hamzihi da zungurinsa. Alhamzu ana nufin alghamzu, zunguri. Amma kalmar hamzu tana da ma'anoni da yawa, tana da ma'anoni kuma ta zo a Qur'ani, wailul likulli humazatin lumaza hammazin masha'in binami. Azaba ta tabbata ga dukkan mai hamzu da mai lamzu. To sai ma'ana suka yi mai hamzu da lam, dukkanin su ma'anansa raɗa ne, amma raɗa a aikace. Wasu suka ce alhamzu shine raɗa da hannu, shine muke fassara shi da yaface. Mutum ne yana wani abu a gefe, shi wannan bai gan shi ba kuma abun na aibi ne, sai ka taɓa shi haka sai ka nuna, kaga kaman kacewa ne yana yin abu mara kyau ne. Allamzu ko suka ce zunɗe da baki ne, sai ka yi hoko da baki abin nan, kana ƙware ka aibanta, ko ka ƙetta da ido, ka yi haka haka, to kaman ka yi magana ne. Wasu suka ce hamzu shine ƙettawa da idon ko da bakin, lamzu kuma shine da hannu ɗin kowanne. Wasu suka ce ala hamzu wal lamzu kawai kai giban mutum kawai bayan idonsa, ka ɓata shi bayan idonsa. Suka ce duk ma'anansa ɗaya ne. Shi ne ke cewa idza laqituka an kurhin tukashiruni, idza laqituka an kurhin tukashiruni wa in taghayyabta kunta lazimal kunta alhamiz lazima. Idza laqituka an kurhin, ina da kai ba tare da kana so ba, tukashiruni, sai ka dinga mini dariya kana yaƙa haƙora. Amma wa in taghayyabta, in baka nan tare da ni kuma, kuntal hamizal lamiza, sai ka zama mai raɗa, sai ka zama mai ɓata ne a cikin jama'a. Shine alhamiz allamiz, suka ce duk ma'anan sa ɗaya ne. To kaga kenan tunda ya ce abin nan muhallin shahidi, wa in taghayyabta kuntal hamiz lamiza, in baka tare da ni zaka min hamzu da lamzu. To a sai hamzu da lamzu ba da hannu ake ba ko da baki, kenan ana yin sa kawai in baka nan a ɓata ka kawai, tunda sai kana nan za a iya zunɗin ka ko ya fashin ka, sai in kana nan za a taɓa wani a nuna ka ko a nuna da baki. Kaga in baka nan sai dai harshe yayi magana. Suka ce to duk ma'anan sa ɗaya ne. Ala'ayyalin dai duk yana nuna ɓata mutum ne, ka ɓata mutum ta kowace irin hanya, ko a aikace ko da baki, duka wannan bai halatta ba a abin nan a shari'a. Manzo Allah sassama ya hana. Da ya ce huwa sharhu, kalman asharhu shine bayani, bayani, amma nan mai bayani ake nufi, mai bayani. Kaga asharihu kenan ko, don ana faɗan masdari kuma ana nufin me? Ana nufin wato ismul fa'il. Saboda haka manzo Allah shine mai bayani. To shi ko bayani balaga ne, bayani fasaha ne. Shi yasa ilimin fasaha ake ce masa ilmul bayan, wato ilimin bayani. Saboda mai fasaha shi yake iya bayanin abu yadda za a gane. Al-lughuzu shine al-ilghaz, suna ne na kacici kacici. Al-ilghazu kuma mazari ne, yin kacici kacicin kenan. Idan alghaza yulgizu kenan. To manzo Allah ko ilgazi kai zai fassara maka ga abin da kake nufi. Lokacin da aka zo yaƙin Badar, sai aka wani suka bata, sai aka kamo su. Lokacin an fita can Badar din kenan, ana so a ji labarin kafiran nan ta ina suke kuma adadin su nawa ne. Sai na je suka kamo wasu, sai manzo su sai tambaye su cewa a ina suke, sai suka ce suna daidai wuri kaza. To ku nawa ne? Adadin ku nawa ne? Sai suka ce gaskiya ba su san su nawa ba ne, sai dai kullum suna yanka raƙumi ɗaya, ai raƙumi 10, kullum raƙumi 10 suke yanka su ci. To sai manzo su ce to ku 1000 ne, kowane raƙumi ɗaya zai ƙosar da mutum 100, ko ne raƙumi ɗaya mutum 100, kuma sai suka zama haka ne. To kaga wannan ai ilghazi ne, ɓoyayyen abu ne amma ya fidda shi a fili. Shine huwa sharhu min lughuzil mu'amma. Al mu'amma sifa ne na kacici kacinci din. Kamar yanzu ka ce wace sallah ne kowace raka'a ɗaya sai an zauna an yi tahiya? To zai gaya mini? Magariba kawai? Ai magariba sau biyu ne, za ka yi raka'a biyu ka zauna ne, ka yi ɗaya kuma ka sake zama. Yawwa, magariba in ka samu raka'a ɗaya. Magariba in ka samu raka'a ɗaya, kaga raka'a ɗaya da liman za ka zauna kai tahiya, in ka ƙaro ɗaya za ka zauna kai tahiya, in ka sake ƙarowa. To kaga shine ilgazi kenan. Wace sallah ne kowace raka'a sai an zauna an yi tahiya? Ka ce magariba idan raka'a ɗaya ka samu. To irin wannan. Ramzi shine abin nan ishara kenan. Nuni shi kuma da harufa ko da wani abu sai ka fassara ainihin kalmomi. Kalmar albur'u shine ashifa, wato waraka kenan. Almuribu mai sa kokonto, daga arraibu ne shi kuma. Alghamzu kuma shine wato zunguri. Wa idza marru bihim yataghamazuna. Idan suka wuce su sai su dinga nuna su, suna nuna su da abin nan da hannu. To yana daga cikin wato ɓata mutum kenan. Abin nan zamazimu kuma jam'u zumra ne, jama'a ake nufi, jam'i ne na zumra. Wasiqal ladina kafaru ila jahannama zumara. Kaga zumaran shi ma jam'i ne, zamazir kuma jam'in jam'i kenan. Zumra shine guda ne. Za a kora kafirai zuwa ga wutar jahannama jama'a jama'a jama'a. Za ka ce jama'un masu shirka sun kaskanta saboda ɗaukakan manzon, ma'ana shugabannin su kenan. Mukhdhil lawahis, mai kaskantar da ganinsa, daga alghadhu ne, wato suna masu sauke ganinsu. Idan mutum yana sama da kai a ɗaukaka, in ka zo gabansa sai ka ji idonka ya yi ƙasa, saboda kai ba a maganan kama a wannan waje. To haka in ana maganan manzon Allah sassan shi yake cewa fa ghudda tarfa innaka min numairin fala ka'aban balagta wala kilaba. Ka saukar da ganin ka, kai kabilan Numairu ne, baka kai Ka'u ba ko Kilabu. In ana magana ba ka daga idon, ba ka daga idon ka. Zamizun kuma shine sakitun, wato shiru. Kaga in baka kai komai ba, in babba na magana dole kai shiru kai ka saurara sai an baka dama. To wannan yana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ra'al haqqa majluwan bi nuri fuadihi ila an atahu alwahyu wafqa tiqadihi fanabbaha kullam minhum min ruqadihi zuyufuhum qad buhrijat bintiqadihi falan yabqa illa khalisat tibi jaizu. Ra'al haqqa, ya ga gaskiya, sallallahu alaihi wasallam, majaluwan, abun bayyanawa, bi nuri fuadihi, da hasken zuciyarsa. Wato ya san gaskiya da hasken zuciyarsa. Wato Ubangiji subhanahu wataala yana masa gaskiya a zuciyarsa. In wannan abu gaskiya ne yana ganewa, in ƙarya ne kuma zai gane ƙarya ne. Ila an atahu alwahyu, har wahayi ya zo masa, wafqa tiqadihi, gurgurdan yadda ya kudurta gaskiyan. Wato tun kafin a fara masa wahayi ba shirka, a lokacin da kafiran Makka suke bautawa gumaka, amma shi kuma yana bauta Allah bisa addinin Annabi Ibrahim alaihi salam. Fanabbaha kullan, sai ya faɗakar da kowanne minhumu daga su mutane, min ruqadihi, daga baccinsa. Ya faɗakar da su ya ce to bautan da ake na gumakan nan fa kuskure ne, shirka ne, a dawo bautan Allah subhanahu wataala. Zuyufuhumu, ɗan jabunsu, kuɗaɗensu ‘yan jabu, qad buhrijat, an ɓata su, bintiqadihi, da tantancewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Annaqadu shine gyara. Wato munanan aƙidunsu duk manzo Allah ya tace su ya zubar. Da idan ka kawo zinari ko dinari ko dirhami, to za a baje shi ne a ga mai kyau da mara kyau. To sai a ware ɗan jabun, bara a karɓa ba, sai a karɓi mai kyau. To yanzu a kuɗaɗen mu ana samu amma ba sosai ba. A ce wani yayi jabun naira ko jabun dala ko jabun riyal ko makamancin wannan, amma ana iya samu. To shi yasa kaman abin nan a banki sai kaga suna da, in sun shakka naira akwai wani wuta da za su a jikin wani kendur ko wani wuta sai a sa, sai a gane cewa wannan mai kyau ne ko mara kyau, ko masu canji duk suna iya wannan. To amma an fi a dinari da dirhami.
Tunda shi kera shi babu wahala, ba irin yanzu ba. To duka wannan da manzo sama ya zo, ma'ana an siffanta aƙidunsu da cewa kamar kuɗi ne yan jabu. Aƙidun da manzo sama zo da shi kuma kuɗi ne wanda suke wato masu kyau. Yace falan yabqa, ba abun da ya rage illa khalisat tibi, sai tacece a tibi mai kyau ja'izu wanda ake karwa. Ya rusa duk muga abin nan munanan aƙidu da halaye marasa kyau, ya tabbatar da masu kyau. Ra'al haqqa majluwan, ra'a ɗin nan mai ma'anan alima ne, saboda ra'a qalbiya ce. Kace ra'al haqqa majluwan, ya ga gaskiya abun bayyana. Ra'aituhu ɗaliban, ai alimtuhu ɗaliban, na san shi ɗalibi ne, ba ka gani da ido ake nufi ba. Ra'a ta basariya ta ta'adda bi maf'ulin wahid, zaka ce ra'aitu zaidan. Amma ra'aitu zaidan mujtahidan, ma'anarsa alimtu zaidan mujtahid, na san zaidu mai ƙoƙari ne, ba na ga zaidu mai ƙoƙari ne, don ƙoƙarin kila bare ganu da ido ba. To shi yasa ce abin nan ra'al haqqa majnun, kaga ya shiga mubtada wal khabar ne kenan, al haqqu majlun ne asalin magana, sai aka sa mata ra'a. Shi yasa ce bi nuri fuadi, kamar ya fassara maka da hasken zuciyarsa. Wato tun kafin ya zama annabi ma shi ya gane abin da kafurai suke yi na zinace zinace da shan giya da bautan gumaka bata ne. Saboda haka sai ya ƙaurace musu, yake tafiya kogon Hira yana bauta Allah ta'ala bisa addinin Annabi Ibrahim, addinin tauhidi ne. Yasa suka ce to ai Larabawa ba su da uzuri wajen shirkan su, domin akwai ɗan ragowan addinin Annabi Ibrahim a zamanin su. Addinin Annabi Ibrahim kuma yayi kama da addinin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kamar yadda Allah ta'ala ya ce huwa ishtabakum wa ma ja'ala alaykum fid dini min haraj millata abikum Ibrahim huwa sammakum almuslimin. Addinin Annabi Ibrahim ne, shi ya ambace mu musulmi. Ma kana Ibrahimu yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. To shi ma musulmi ne. To sai ce ila an atahu alwahyu wafqatika. To da wahayin ya zo ma sai ya tabbatar da cewa abin da ake a zamanin jahiliyan nan ba daidai ba ne. Kaga kaman ilhama ne aka masa kenan. Don ko a zamanin sa yana da irhasat, wasu abubuwa da suke nuna lalle zai zama wani abu. Su ba mu'jiza ba ka ce musu mu'jiza ba, amma mu'jiza ne inda bayan ya zama annabi. Kaman ya ce a Makka akwai wani dutse kafin ya zama annabi, dutse yana masa sallama. In ya zo wucewa dutsen sai ya ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, ya masa sallama. To kaga wannan irhas ne kenan, kaga mu'jiza ne, amma tunda kafin annabta ne bara a ce mata mu'jiza. To tun kafin ya zama annabi ya gane gaskiya, da aka masa wahayi aka tabbatar da lalle wa'in abubuwan da yake kauracewa din baya son sun kazanta ne, ya ci gaba da kaurace musu. To Allah ya kan yi wa mutum irin wannan, sai a zo da wata barna, kai Allah ya maka ilhama ya nuna maka kai wannan abu ba alheri ba ne, kai dai baka san hukuncin sa ba, amma ba alheri ba ne. Kuma in an zo an yi bayani na shari'a sai tabbata hakan ne, ba alherin ba ne. To kaga Allah ne cusa maka wannan hangen. Wani kuma kawai da ya sai dulmi a cikin sa yana ganin alheri ne, sai daga baya bayyana masa cewa wannan abu sharri ne ba alheri ba ne. Sai ce fanabbaha kullum minhum min ruqadi. Arruqa shine bacci. Arruqa bacci yana da sunaye da yawa. Daga cikin sa akwai arruqat, arraqidu mai bacci, ruqadun masu bacci, tasabuhum aiqazan wa hum ruqudun masu bacci. Saboda haka sai ta da su daga baccin su, ma'ana ya faɗakar da su, ya tara su a dutsen Safa, ya ce musu innakum satamutuna kama tanamun, innakum wallahi latamutuna kama tanamun wa latub'athunna kama tastayqizun. Yace za ku mutu kamar yadda kuke bacci, kuma za a tashe ku ranar kiyama kamar yadda wato ainihin kuke tashi daga baccin ku. Yace wa inni nadhirun lakum bayna yaday azabin shadid. To ina muku gargaɗi, akwai azaba a gaban ku mai tsanani idan ba ku yi imani ba. Ya faɗakar da su daga baccin da suke. Shi yasa wa'azi ake ce masa faɗakarwa, tambihi. Tambihi wato wani lokacin abin da ake nufi da faɗakarwa, abun haka yake, amma hankalinka bai zai je kan abun ba sai an gaya maka. Ana gaya maka sai ah to sai haka ne fa. To kaga an faɗakar da kai kenan, kamar za ka ɗan bacci ne ko gingini baka gane ba. Azzuyub kuma mun faɗa shine kuɗaɗe yan jabu kenan.
Buhrijat ay ubtilat, an ɓata su. Amma bintiqadihi daga annaqad, mun san a ilimin abin nan adab akwai naqadi. Naqadi shine idan ka zo kai magana ko zube ko waƙa, in akwai shirme a fiskan ma'ana, sai a ce to wannan maganan naka bata yi ba, wannan bata yi, wannan ba yabo ba ne ai, wannan kuskure ne kai, ba yabo kai ba. Wani yake cewa salamullahi khaliqina hanudun alal wajhil mukaffani bil jamali, amincin Allah malicin mu ya tabbata a matsayin abin nan turare ne akan fiskan da aka rufe da likafani. Sai suka ce to ya mutumin da ya mutu ka zo kana yabon fiskansa, yanzu gawa ana yabon gawa ne, kaga akwai kuskure a nan. Yanzu an buɗe maka gawa sai ka ga fiskanta, to me abun sha'awa a ciki? Me abun da zaka zo kana yabo ka ce kai gawan nan tana da kyau, ta yi kaza, hancin ta waye waye, kaga shirme ne wannan. To ne ake cewa na kadi, sai ya ce maka to wannan ba yabo kai ba, shirme ne, da halayensa ka faɗa na gari shikenan abin da ake buƙata bayan ya mutu, ba ka zo kana yabon halittansa ba, ai ya gama kuma yanzu. To shi yake cewa abin nan sa. So kuma duk abin da zaka tantance mai ka ware mai kyau ka aje mara kyau a gefe, to shi ma naƙadi ne. Da ya ce falan yabqa illa khalisat dibi, atibu ana nufin at-tayyibu, mai daɗi. Asalin atibu turare ne, to nan ba atibu turare, at-tayyibu ya cire tashdidi ne saboda baitin ya tafi kawai. Al-khalisu tace ce, at-tayyibu mai kyau. To sai ce khalisat dibi, sifofi ne guda biyu. Sai ce khalisha, sai idafansa zuwa ga at-tayyibi din. To amma an ya ce falan yabqa illa khalisat tayyibi jaizu, baitin ya kare. Sai ce at-tayyibi, saboda haka at-tayyibu ana nufin at-tayyibu, abu wanda yake mai kyau, jaizun kuma wanda ya halatta, ma'ana wanda ake karɓan sa. So saboda haka akwai kuɗaɗen da ba a karɓan su. To na wannan manzala ya tace aƙidunsu ya bar musu, ko da halayensu ya bar musu abin da shari'a take karɓa. Yace aminna bihi, aminna bihi min dahrina wa surufihi, wa sunna ala a'da'ina bi shufufihi, fahal bihimu fasal bihimu kayfan thanu an zuyufihi an zuhufihi, za'amatuhum lan tamiha min suyufihi, sawabiqu qad dhullat qad shuddat alaiha lawajiz. Yace aminna bihi, mun amince da shi, mun amince da sababin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba mun amince da shi, ma'ana mun samu amana da sababinsa, mun samu zaman lafiya da sababinsa. Shi ne ma'anan aminna, mun aminta, wato mun samu zaman lafiya bihi da sababin manzo sallallahu alaihi min dahrina, daga matsaloli na zamanin mu, wasu rufihi, da masifun zamani. Manzo sallallahu zai gaya mana ga abin da ya kamata mu yi duk masifan da ta tinkare mu. Abin nan wasulna, mun yi tumbe, mun kai hari kenan, ala ada'ina, akan abokanin gabanmu, bi shufufihi, da ɗaukakan manzala sa sama, ko kace da falalansa, jam'u shaffi shine falala, da falalan manzala sa sama mun kai ɗauki ko mun kai hari akan abokanin gaban, mun ci nasara akan su. Fasal bihimu, ka tambaye su mana, kaifan sanau, ya aka yi suka juya an zuhufihi, daga rundunar yaƙi na manzala sa sama, ta yaya suka ga wahala suka gudu, kamar lokacin yaƙin Badar, lokacin yaƙin Ahzab, ka tambaye su za su gaya maka. Za'amatuhum, shugabancin su, lan tamiha, bai tsare su ba, min suyufihi, daga takubansa, bai tsare wa'annan jama'an tasu ba, wannan yaƙin, rundunar yaƙin ba daga takwabinsa, saboda haka ya sassare su. Sawabigu sulke, jam'u sabiga, sulke shine riga da ake sawa in za a tafi yaƙi. Qashuddat alaihal jalawizu, qashudda hakika an daura aljalawizu, madauran su, alaiha akanta. Aljalawizu jam'u abun nan jam'u jalawis, wato shine abun nan, abun da ake daure sulke da shi. Ka san in ka sa rigan kuma akwai abun da kamar a ce maka bel dai, bayan ka sa wando ka daure bel ko ka daure wata ɗamara, to haka shi ma rigan yaƙin ana ɗaɗɗaure ta. Abun da ake ɗaɗɗaurewa da su ɗin su ne jalawisu, jalawisu. Saboda haka sulke ne wanda aka ɗaɗɗaura masa duk abin da za a ɗaura don ya kama jikin wato ainihin wato mutum.
Saboda haka manzon kenan ya yaƙe su har ya ci galba a kansu. Saboda haka jalabi zai zama rawabit kenan, abubuwan ɗaurewa. Aminna muka ce daga amana ko min daharina. Wato yawanci abin da yasa ake amfani da kalmar dahar a matsayin masifa, saboda a cikin zamanin ne ake samun me masifun. Kowane zamani da yanda yake zuwa. Da can ba babu 'yan ta'adda a ƙasar nan, yanzu kuma wannan zamanin akwai me, akwai 'yan ta'adda. To sai a ɗora wa zamanin kawai, sai a ɗora wa zamanin. To amma shari'a, ko da ka ambaci zamani a matsayin masifa kamar yadda Larabawa suke yi, to a shari'ance ba a yadda ka ƙaddara zamanin shi ya kawo abun ba. A'a, Allah ta'ala shi ne ya jarrabi bayinsa da abun da ya faru da su, kamar yanzu tsadar rayuwa da ake ciki. To ba ka dinga tsinewa zamani ba, ka ce wai zamani ne ya kawo maka, ko zamani wani shugaba shi ya kawo maka. Shi yasa manzo sun cike cewa Allah ta'ala yana cewa la tasubbu dahra wa ana dahru uqallibu al-laila wan nahar. Kar ku zagi zamani, ni ne zamani, ina jujjuya dare da rana, ma'ana ni nake halittan komai dare da rana. To in ka zagi zamani, ka zage shi kenan. Shi yasa Allah ta ce yasubbu Ibnu adama wa ana dahru, yasubbu dahra wa ana dahru. Dan adam yana zagi na don yana zagin zamani, kuma ni ne zamani, ni nake halitta abin da ke faruwa a zamani. Yanzu in ka tsine wa zamani saboda ya kawo, ka ce ya kawo tsadan abinci ko makamancin wani, to wa yake kawo tsadan abinci? Allah ne. Manzon sa ce inna Allahu huwal musa'ir. Allah shi yake sa farashin kaya. Masara yanzu da ta kai 80,000 ko 100,000 ma da wani abu, duk Allah ne ya kaddara. Shi ne ya kaddara. Sai dai kila akwai laifin da muka yi wa Allah sai ya jarrabe mu da wannan, amma ba zamani ne ya isa ya kawo mana abin nan. To shi yasa ba a zagin zamani. Imam Shafi yana cewa na'ibu zamanana wal aibu fina wa ma li zamanina aibun siwana wa nahju zamana bi ghairi aibin walau nataqa az-zamanu lana hajana wa laysa az-zi'bu ya'kulu lahma dhi'bin wa ya'kulu ba'duna ba'dan iyana. Yace muna aibanta zamanin mu alhalin mu ne muke da aibi. Yace zamani baya da wani aibi, aibi yana cikin mu. Yace kura ba ta cin ƴar uwarta, amma mu kuma muna cin naman juna. Ko a jeji in ka ga mu kura ko zaki bare ci dan uwansa, amma mu kuma muna kashe kanmu, muna zagin junanmu, muna kafurta juna da makamancin wannan. So za ka ce da zamani zai yi magana, to da zai zage mu, da zai zage mu. To kaga a nan kenan kalman addahar a nan yana nufin masifu, shi yasa ce min surufihi, kamar ya fassara ne, ana cewa surufu dahar, abubuwan da zamani suke kawo. To amma masifu marasa kyau ake nufi, abubuwan da zamani suke kawo. Wani ya ce wa qul lil ladzi bi surufi dahri ayyarana hal anada ad-dahru illa man lahu khataru amma tara al-bahra ya'lu fawqahu jiyafun wa tastaqirru bi aqsa qa'rihi ad-duraru wa fi as-sama'i nujumun la idada laha wa laysa yukhsafu illa ash-shamsu wal qamaru. Kaga wanda yake aibanta ni da surufu dahar, shine masifu da suke samun mutum na yau da gobe. Yace to ai zamani baya ainihin samun mutum da wani masifa sai idan yana da wani kima. Yace baka ganin dabban ruwa sai ta yi mushe take haurwa sama, in tana ƙasa ruwa na danne ta. Ba ganin lu'ulu'i a ƙasa yake, ruwa na danne shi saboda kimansa ne. To in kaga mutum masifu na samun sa, to kar ka ɗauka Allah ba son sa ne ka aibanta shi da wannan. Akwai wani Allah ta'ala yana son ya ɗaga darajansa ne, ya ɗaga darajansa. Mihanul fata yukhbirna an fadlil fata annaru mukhbiratun bi fadlil anbari. To sai amfani da surufu dahr, shine muhallin shahid, jujjuyawan zamani. Eh, zamani yakan iya canja abu. Yanzu tsada saboda naira ta faɗi, to duk duniya ne tsada, bari in gaya maka, ko ina komai ya canja. Yawa tsadan duk duniya ne, ba abin ba inda abubuwa ba su ƙara kuɗi ba, sai dai na wasu ya fi na wasu kawai. To kaga abu ne daga Allah kenan. Ai wani nairarsa ba ta faɗi ba. Yanzu mu misali nairar mu ta faɗi, to riyal ta faɗi ne kaya ninka uku uku a Saudiya, ko pound ya faɗi ne a Ingila kaya ya dinga ƙara kuɗi. Saboda haka Allah ne ya kawo kawai, ya kawo tsadan kawai, sai ka rungume ta. To haka nan ana amfani da al'ayyam a matsayin matsaloli. Maimakon addahar zamani, al'ayyam kuwa sai a ce mai kwanaki. Shi yake cewa da'il ayyama taf'al ma tasha'u wa in nafsan idza nazala al-qada'u.
Ka bar kwanaki su yi abin da suka ga dama. Idan ma wata masifa ta sauka maka, kawai ka share, kawai ka ji daɗi a ranka. Kar ka damu da su. So duk ko an faɗi haka nufin wannan an yi itlaƙin zamanin ne, ana nufin abin da ke faruwa a zamani. An faɗi zamani yana nufin abin da ke faruwa a zamani. Wannan shine majazul mursal a balaga. Da aka ce ina wurin ne wa sulna, sulna daga sala ya sulu ne. Sala yayi tumbe, sada kenan, ya sulu kuma ya yana kai hari, kaman ka afka mutum zaka kashe shi. Kuma mai yin wannan ana ce masa sa'il. Shi yasa a shari'a akwai daf'u sa'il, babu daf'i sa'il a littafin fiqh, babin tunkuɗe wanda ya kawo maka hari. Mutum da makami ya tinkare ka, to in ka samu dama ka ɗauke shi, in kana da bindiga ɗauke shi kawai, ka kashe banza. In kana da wani mashin ka to kare shi da shi, ka kashe banza kawai. Amma idan kuma za ka iya wato ainihin buge shi da itace ba tare da ya mutu ba, ya ɗauko wuƙa kanka, amma itace in ka buge shi ba tare da ya mutu ba, to ka yi amfani da itacen maimakon wuƙa ko kuma bindiga. Shine abadar difa'i billati ya hasanu kenan, ka tunkuɗe daga abin da ya fi kyau. To shine wasulna, mun yi tumbi, mun kai hari kenan. Ala ada'ina bi shufufi, da falan manzo Allah, ma'ana mun ci galba akan ma abokanan gaban mu. Al'ada jam'u aduwin, kuma kalman aduwu ana gaya mutum ɗaya, ana gaya mutane da yawa. Ya lazina amanu la tattakizu aduwi wa aduwakum awliya. Kaga nan an kawo ta a jami'i, mace ma ana ce mata aduwun, hiya aduwun, huwa aduwun, hum aduwun. To kuma ana jam'inta kuma da ada, abokanin gaba. In sanau, kaga sun juya, mun karanta wannan kalman sana. Sana ya tankwara abu, in sana kuma ya tankwaro da kansa. Da aka ce an zuyufihi, muka ce daga rundunar yakinsa, daga azzafu ne. Azzafu shine girkuwan yaƙi. Ya ladina amanu, abin nan mene aya ne? La tuwallu, abin nan, idza laqitum alladhina kafaru zahfan fala tuwalluhum al'adaba. Kaga zafan wajen yaƙin kenan. Ta rundunar yaƙin sai a ce musu zahaf ko zuhuf, wato haɗuwa a wajen yaƙi. Za'ama kuma daga nan aka samo za'imun, za'imun shugaba, za'ama kuma shugabancin kenan, ra'isun kenan. Asuyuf jam'u saifi ne, amma jam'u kasara ne. In an ce asuyuf takuba masu yawa, amma in ana son takuba ‘yan kaɗan sai a ce asayaf, asayafun. Kaga ‘yan kaɗan ne, suna da yawa amma ‘yan kaɗan ne, ba ɗaya ba ne amma ‘yan kaɗan. In masu yawa ne kuwa sai a ce asuyuf. Saboda haka asayafun jam'u qilla, daga tara yayi baya, suyufun kuma jam'u kasara, sun wuce 10, ba iyaka, har ba iyaka. Sai ce sawabigu, wato masu cikakken saƙa. Nan an shafe ainihin mausufin ne aka kawo sifa. Ai duru'un sawabigu, sulke, rigunan yaƙi masu cikakken saƙa, ƙashuddat, an ɗaure allawawizu, wato igiyoyin ɗaure su alaiha a kanta. Wato abin nan sulke ya yi mana maganin su wa'innan kafirai, ko sun harbo kibiyan ba za ta sami ba, za ta faɗi akan rigan ƙarfe. Sannan kuma ga takuba da muke yaƙan su da shi. Da haka ake yin za a tafi yaƙi a sa rigan ƙarfe, a sa hulan kwano, kuma a riƙe garkuwa. Shine idan kaga fiskan ka kan ba ka rufe ta gaba ɗaya ba, to in an harbo kibiya sai ka yi haka, ka sa garkuwan sai ta bugi wannan garkuwa. Kanka kuma ko an buga kwano ne, jikinka kuma sulke ne, rigan ƙarfe ne, so yana da wuya dai a same ka. Sannan a yi amfani da duwatsu kuma, in akwai duwatsu a kusa da wuri, in an harba sai a dawo bayan dutse sai a ɓuya, ko ka harba ba zai samu mutum ba. Yace abashi'atul ishraki naila falahiha fasabbahaha fazwadda wajhu sabahiha ala suli nafsil muttaqi wa iqtirahiha zuyufuhum qad dhallat, zuyufuhum qad dhallalat ne ko? Na'am, zuyufuhum qad dhallalat min jimahiha quniyun laha khalfa adh-dhulu'i marakiz. Abashi'atul ishraki, wato shi'atul ishraki, jama'a na shirka, abbas sun ki naila falahiha, samun rabonsu, sun ki su musulunta su samu rabo. Fasabbahaha, sai manzo Allah sa sai musu sammako, faswadda Wajhu sabahiha, fiskan asuban nasu fazwadda sai baki, wato ya sauka musu da asuba ya yaƙe su, sai yaƙin. Ala su'uli nafsil muttaqi, a bisa buri na ran mai tsoron Allah shine manzo waqtirahiha, da kuma ne abun da ransa ya nema, wato shine da manzo Allah ya buri yayi ci galba a kansu, kuma ya ci galba a kansu. Zuhufuhumu, rundunar yaƙin su, jam'u zafin, qad zallalat, ta kaskanta, min jimahiha, daga taurin kanta. Da suna taurin kai, suka da suna sake makami suna miƙa wuya. Aljima'u shine taurin kai. Quniyun masu, jam'u qanatin, mashi mai yawa kenan. Laha marakizu, suna da makafa inda ake kakkafa su, kalfal zulu'i, bayan haƙarƙarin kafurai. Aka dinga jefa mashi suna cikuwa suna sauka akan haƙarƙarin kafurai. Abat shi'atul ishraqi, ash-shi'a shine al-jama'a, wa inna min shi'atihi la Ibrahim, ina daga cikin jama'ansa Annabi Ibrahim. Jama'an wa kenan? Jama'an Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim. Saboda haka an ci asalin kalmar shi'a jama'u ake nufi, jam'in sa ashiya'un, wato jama'a masu yawa. To jama'ar shirka sun ƙi samun rabon su, ma'ana sun ƙi su musulunta, saboda wal asri innal insana lafi khusrin illa allazina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Duk wanda ba mu'mini ba to bai da rabo. Qad aflaha al mu'minun, wanda imani shine yake da rabo. To da aka ce fasabbaha, sai manzo Allah ya musu sammako, faswadda wajhu sabaya, fiskan asubahin su sai musu sai baki, saboda galibi ana kai yaki da asuba ne. Ko da an zo garin da daddare, manzo Allah baya bari a shiga garin, sai a ce a bari asuba ta yi tukunna, gari ya waye. In an ji kiran sallah musulmi ne, sai a in ba a ji ba kuma sai a afka musu da safe. To haka ake. Kuma ko da ma an san cewa kafirai ne, lokacin da manzo Allah zai je Khaibar, ai ya zo ya kusan shiga Khaibar kafin gari ya waye, amma sai ya ce a je a yi bacci sai da safe. Gobe zan ba tuta da safe wanda Allah yake son, Allah yake son manzo Allah, Allah da manzonsa suke son, aka ba su na Ali. Saboda haka da safe ne. To shi yasa ma yaƙi ma sai a ce masa as-sabahu kawai. Shi yasa aka ce faswadda wajhu sabahiha, fiskan asubahin su, ma'ana fiskan yaƙin faswadda sai baki, ma'ana yaƙin bai musu kyau ba. Don manzo sama da ya zo Khaibar ya ce ala kharibat Khaibara, ku saurara ku ji, Khaibar ta rushe. Fa inna idza nazalna bi sahati qaumin fa sa'a sabahul munzari. Mu in muka sauka a farfajiyar mutane, to asuba din wannan wanda ake wa gargaɗin taimuni, ma'ana za mu ci galba a kansu kenan. Saboda haka sabah asuba ne, amma yaƙi ake nufi. Ikhtira shine neman abu, kai ikhtirahin ayi abu kaza kuma ayi shi. Aljimahu shine taurin kai, malli biraddi jimahin min ghawayatiha kama turaddu jimahu al-khayli bil lujumi, mun karanta cikin alburda. Saboda haka wa zai lamunce min dawo da rai min abin da min ghawayatiha daga batanta, kama turaddu jimahu al-khayli, kamar yadda ake mai da taurin kan dawakai bil lujumi da linzami. Saboda haka aljimahu shine ka rikice a saka abu ka ce ba za ka yi ba, duk abin da aka faɗa ka ce ba za ka yi ba, doki ya ki tafiya, ayi ayi ya ki tafiya, to shine jimahu. To yaƙi wato da manzon sama ya zo, duk wannan taurin kan nasu sai da ya kaskanta, suka zo suka miƙa wuya saboda dukansu da ya dinga yi, ya dinga cin galba a kansu. Uniyun kuma qanatun, qanatun shine takobi, ar-rumhu kenan. Yana cewa waman fi kaffihi minhum qanatun kaman fi kaffihi minhum khibabu, kinaya ne, yana zagin abokanin yakinsa. Yace duk wanda a tafinsa ma yake riƙe da mashi, to kamar ma wanda tafinsa akwai lalle ne. Faman fi kaffihi minhum qanatun kaman fi kaffihi minhum khibabu, wanda ma yake riƙe da mashi a tafin hannunsa kamar wanda ya daura lalle ne a tafin hannunsa. Me yake nufi da wannan? Mazansu da matansu duk ɗaya ne. Mace ita take ɗaura lalle ko namiji shi yake zuwa yaƙi. Yana nufin mazajensu mata muke ganin su, da wanda ya riƙe mashin da wanda ya ɗaura lallen duk ɗaya ne, ma'ana mazansu da matansu duk ɗaya ne, babu jarumai a cikinsu. To jam'insa shine quniyun. Abdulu'u kuma mun sani shine ya karkari marakis, jam'u markas. Lokaci ne? To insha Allah za mu tsaya a nan. Wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإشان إلى يوم الدين, وبعد, والسلام عليكم ورحمة الله. Ci gaba da karatunmu na ishiriniya ta Alfazazi, a yau insha Allah za mu yi darasi na 37, wancan 36 ko? Muna cikin harfu zai dai. Ya ce a lahfi wa ma billafi yudriku ajizun wali min zunubi duna ɗaibata hajizu فقلت ولي قرن اشتياق مناجز زمان رسول الله للساد حائز مكان رسول الله بالمجد فائز. Alahafi wayo bakin ciki na, Allahu shine bakin ciki. Wa ma billafi ba da bakin ciki ba ne ko bayanar da bakin ciki ba ne, yudriku ajizu, ajizu gajiyayye, yudriku yake riskan burin sama. A da ƙoƙari ne. Don ka shiga talauci kana wayyo Allah na shiga uku, talauci ya addabe ni, a'a ba da wannan ake maganin talauci ba. Ka je ka kama sana'a, ka je ka kama sana'a. In jahilci ne ka je ka nemi ilimi. Saboda haka ba da bayyanar da damuwa wanda ya gajiya yake samun nasara ba, ya tashi ya ƙoƙari ne, bi jiddi ne, bi jiddin la bi jaddin kulli mujdi, wa hal jaddun bila jaddin bi mujdi. Saboda haka da ƙoƙari ne ake samu. Yace wali hajizun, ina da mai tsare ni min zunubi na zunubai na duna ɗaibata, ba tare da na je ɗaiba ba, ba tare da na je Madina ba. Wato ni ina ganin zunubai na ne suka hana ni zuwa Madina, in samu daman zuwa Madina in ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka zan yi ƙoƙarin tuba daga laifuffuka na. Yace fa qultu, sai na ce wali qirnu ishtiyaqin wali munajisu, ina da wato mai fito na fito da ni. Munajaza shine mubaraza, wanda zai fito zai yaƙe ka, mai yaƙa na kenan. Qirnu ishtiyaqin, wato wali ina da qirnu ishtiyaqin, abokin bege, munajizu wanda yake yaƙana. Wato kamar muna cincirundo ne, shi wanda yana so sai ya je, ni ma ina cewa sai na je. Saboda haka muna kokuwa. Wato akwai abin da yake kokuwa da shi wanda ya hana shi wannan ziyaran, shine ainihin wato zunubansa. Yace zamanu rasulillahi, zamanin manzo sama, haizun mai tattarowa ne lisa'adi ga arziki, sa'a kenan. Makanu rasulillahi, abin nan bigirin manzala sama inda yake zaune kenan Madina, fa'izun mai rabbanta ne bil masjid da girma. Madina daban take, gari ne mai daraja. Kalman Allahu muka ce shine bakin ciki. Allahu wani ya ce aya lahfa qalbi iz taraktu makanahu wa ji'tu ghariban fi biladi Nigeria. Ce wayyo bakin ciki na da na bar garin mu na zo Najeriya. Wani dan ina ji dan Ghana ne ko. Saboda haka bai ji daɗin zuwa Najeriya ba. To shine Allahu shine bakin ciki. To kamar yadda muka ce al'ajizu kuma daga al'ajaz ne. Shi yasa gajiyawa ana neman tsari da ita ne, a tashi da himma kuma a dinga roƙon Allah ta'ala ya ɗauke mutum kasala da gajiyawa. To da ya ce wali min zunubi duna taibata hajizu, ma'ana zunuban mutum suna iya hana shi ibada, kamar yadda jiya muka yi bayani. Suna iya hana ka wani abu wanda yake na alheri. To da in ka kasa ayyuka alkhairi sai ka duba wani laifi kai wa Allah bai baka wannan daman ba, sai ka tuba daga wannan laifi. Eh, amma da yawa wanda zai kasa yin abu za ka samu akwai matsala alakansa da Allah, in dai alkhairi ne alakansa da Allah ne ba ta da kyau, da Allah ya bashi daman yayi wannan abu, akwai dan matsala. Taiba ita ce Makka kenan, manzala sa suna sa mata wannan sunan, ana ce mata Taiba, ana ce mata Daba. Hajiz daga hajaza ne, abu ya tare, ka tare abu kenan, hajiz. Qirnu ishtiyaqin, qirnu shine aboki, alkufu kenan, alkufu fi shaja'a, amma wato wanda ya daidai da kai a jarunta shine qirnu. Yace to ni ina da wanda ya daidai da ni a jarunta ne wajen begen manzo sama, munajizu, wanda yake kami ni hari, shi yasa ban iya zuwa ba. In zan tafi Madina sai tare ni, sai tare ni. Ma'ana yake ne, ma'ana dai wasu ayyuka na ne suke hana ni zuwa wato ainihin Madina. To sai ce zamanu Rasulullahi lisadi haizu, zamanin manzon Allah yana tattaro arziki. Dama ai ya ce khairun nasi qarni thumma allazina yalunahum thumma allazina yalunahum. Mafi alkhairin mutane su ne wanda suka rayu da manzon sama. Ba wani zamani mai daraja kamar zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan sai mai bin sa, sai mai bin sa, zamanin tabi'ai da tabi'u tabi'in. To.
To sai ce haka ne, ce makanu Rasulullahi bil majdi fa'izu. Bigirin manzala sama shi ma mai rabbanta ne bil majdi da ɗaukaka, shine Madina kenan. Har wasu malayan suka ce ma duk duniya ba garin da ya kai Madina daraja. Haka Imam Malik ya tafi. Saboda akwai wuri da ake ce masa Rauda. Rauda a masallacin manzala sama. Wannan rauda manzala ya ce aljanna ne. Yace ma baina baiti wa minbari rawdatun min riyadil janna. Kuma baina qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna. Tsakanin ɗakina da mimbarina, tsakanin kabarina da mimbarina dausayi ne na aljanna. To in ku ga wani wuri za a ce maka aljanna ne, kuma babu shi sai a Madina, ta sai ba inda ya kai Madina. Sai Imam Malik ya ce to ai manzon sama ya ce la mawdi'u sawti ahadikum fil jannati khairu min ad-dunya wa ma fiha. Inna mutum zai ajiye bulalansa a aljanna yafi duniya da abin da ke cikin ta. To ga wani wuri ba bulalanka ba, har kai din ma zaka ajiye kanka, har motanka ma zaka iya ajiyewa. So da haka sai ya ce to Madina ta fi Makka daraja. Amma zance mafi inganci Makka ta fi Madina daraja saboda ita take da Ka'aba da sauran wasu wurare na ibada wanda babu su a duniya sai a nan. Sannan kuma ga hadishin innaki la khairu ardillah wa ahabbu ardillah ila Allah walaula anni ukhrijtu minki lama kharajtu. Manzo Allah ya ce da ya zo fita zai kaura ya kuma Madina, ya kalli Makka ya ce Makka ke ce garin da Allah ya fi so, ke ce garin da kika fi kowane gari daraja, ba don mutanen ki sun fidda ni ba ba zan fita ba. To shine Ibn Abdul Bari da ya kawo wannan hadisi ya ce haza nassun fi mahallin niza' fala yanbaghi al-udulu anhu. Wannan nassi ne a mahallin jayayya, ma'ana wannan baya ɗaukan wata ma'ana sai nuna cewa Makka ta fi Madina. Sai ya ce wala alla malikan lan yamliku hadha alhadith, wataƙila Imam Malik bai da labarin hadisin nan ne da bai zai ce Madina ta fi Makka ba, sai ba Malik uzuri, sai ba ma Malik uzuri. To wannan garuruwan Makka, Madina, sai Baitul Maqdis, shikenan garuruwan da suka fi kowane gari daraja. In ka je Makka, ka je Madina, ka je Baitul Maqdis, to kuma duk sauran daidai suke. فويل لأخلاف عصوه بجهلهم وقد كان أرعى الناس فيهم لإلهم فهزنا به عزا وباءوا بذلهم زهينا به فخرا على الناس كلهم فليس لنا في الأرض قرن مبارز. فويل عذاب تتبتا لأخلاف قوين da suka zo baya, wato jama'a kenan wanda suka meye wasu asauhu da suka saba masa bi jahili da sababin jahilcinsu, azaba ta tabbata musu. Wa qad kana ar'an nasi, manzo Allah ya kasance shine mafi kiyayewa mutane li'illihim ga alƙawarin su fihim a cikin su, in yi alƙawari to zai cika alƙawari. Fa husna bihi izzan, fa husna mun tattaro izzan ɗaukaka bihi da sababin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sababin ɗaukakan sa mu ma al'umman sa muka samu ɗaukaka. Wa ba'u sun koma bi zullihim da kaskancin su su kafirai, wa ba'u bi ghadabin min Allah. Zahaina bihi mun ɗaukaka da shi fakharan wajen alfahari alan nasi akan mutane kullihim dukkaninsu. Walaysa lana qirnun, ba mu da wani kirnun abokin bugawa mubariz wanda yake mana fito na fito fil ardi a bayan ƙasa wanda zai ce wai ɗaukakansa ta kai irin tamu, babu. Mu ne a gaba al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kalman wailun suka ce kalmatu azabin ne ko halakin, kalma ce ta azaba ko ta halaka. In an ce wailun lahu to halaka ta tabbata masa, kamar ka ce tabban lahu ne. To amma wasu suka ce wailun wadin fi jahannama law suyirat bihi jibalu dunya la zaba min harri. Wani kwari ne a cikin wutar jahannama, da za a sa duwatsun duniya duka a wannan kwarin da za su narke saboda zafi. Shine ma'anan wailun. Saboda haka da aka ce wailun lil mutaffifin, azaba ta tabbata ga masu tauye mudu, to wannan kwarin za a kai su. Ko fa wailun lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, wanda suke sallah ba akan lokaci ba za su shiga wannan kwari. Al akhlaf jam'u khalfin ne, wato wasu mutane wanda ba alkhairi a cikin su, su ne akhlaf. Fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna ghayya. Kaga khalfun kenan, jama'a marasa alkhairi. Sabanin khalafun, in ka ce khalafun jama'a masu alkhairi wanda suka meye wasu masu alkhairi, amma ka ce khalfun kai ka daure lamun din, to ya zama waɗanda ba su da kirki. To shi yasa ya ce asauhu, azaba ta tabbata ga jama'an da suka zo suka saba masa, suka saba manzon sama saboda jahilcin su. Yace wa qad kana an nasi fihim bi li'illi, manzon ya fi kowa cika alƙawari, ya cika musu alƙawari. Ai sun masa laƙabi ma da al-amin, cewa shi amincaccen mutum ne, aminun amincacce. Al'illu shine me?
Shine al-ahad wal qawri, kamar yadda ya zo al-Qur'ani, la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma, ba sa kiyaye alƙawari. Shine al-illu da hamza ba da ainun ba. Fa husna bihi izzan wa ba'u bi zullin, ba'u suka ba'a yabu'u ay raja'a yarji'u kenan, suka dawo da kaskanci saboda izzan da muka samu. Zahaina bihi, mun yi alfahari da shi ko mun ɗauka da shi. Az-zahau shine alfahari. Az-zahau yana zuwa da wata ma'anan kuma kaman jaje jaje abu mai kaman buran abu. Ma'anan az-zahau ana nufin alfahari, shine ce zahaina bihi fakhar, mun ɗaukaka da shi don alfahari ala nasi kulli. Walaysa naqirun mubarizu, qirnun muka ce shine abokin wanda yake daidai da kai a sadaukantaka. Mubariz kuma shine mubaraza. Idan aka zo wajen yaƙi, kafin a fara yaƙi, mubariz mai mubaraza, kafin a fara yaƙi za a yi gwaji, wannan ɗaya kafuri ɗaya fito, musulmi ɗaya fito, a tsakiya su ta gwabzawa, ba mai abun nan ɗinsu, ba mai taya wani, ko mutum bibbiyu ko uku uku. To da shi ake fara. In an yi wannan to kuma sai a ci gaba da abun nan da yaƙi. Alauna bihi an naqsi kulli madhammatin wa faina lahu hirsan alaihi bi dhimmatin fadana ilaihi albida qadana ilaihi albida nasmu bi himmatin zahamna ala idrakihi kulla ummatin fafuzna walan tab'ud alaina almafawiz. Wato akwai buƙatar in sa gilas ne, amma na ƙi in sa gilas. Har yanzu ban yadda cewa ido na ganin san ya kai sai na sa gilas ba, amma kuma ina ga an zo wurin. Alauna bihi, mun ɗaukaka da shi, an naksi kulli mazammatin, daga tawayan dukkan wani abun zargi ko aibi. Mazamma shine aibi. Wato mun ɗaukaka gabarin tawaya na wani aibi, mu aikata wani abun kunya darajar mu ta zube. A mun wuce wannan da sababin manzala sama ya nuna wani abubuwan da in mun yi darajar mu ba za ta faɗi ba. Wa faina lahu bi zimmatin, mun cika masa alƙawari, hirsan alaihi, don kwaɗayi a kansa, wato don alkhairinsa. Mun cika masa alƙawari shine na wannan addinin za mu kare shi, za mu yi riƙo da addini da sauransu. Qadana ilaihi albida, qadana albida, mun yanke dazuka ilaihi zuwa gare shi, daji wato sahara. Nasmu, muna ɗaukaka bi himmatin, da himma, domin mu je mu ziyarce shi. Yace zahamna, mun yi cincirindo, mun yi cincirindo wa kulla ummatin, kowace al'umma, ala idrakihi, a bisa riskansa. Wato kowace al'umma ta so a ce manzala sama shine annabinta. Haka muka dinga ture-ture da su. Shine ma'anan zahamna, mun yi ture-ture da kulla ummatin, kowace al'umma, ala idraki, a bisa riskansa. Fa fusna, sai muka rabbanta da shi, sai zama mu ne muka yi nasara, muka zama cikin al'ummansa. Walan tab'ud alaina al-mafawizu, al-mafawizu dazuzzuka, walan tab'ud alaina, bata ainihin nisanta a gare mu ba. Muka yi ta tafiya yayin da muka riske shi, ya zama shine annabi. Alauna bihi an nafsi kulli mazamma, mazamma shine zargi. Wafaina ma'anansa mun cika, alwafa'u kenan daga alwafa. Hirsan alaihi, kwaɗayi a kansa, ma'ana don alkhairi, don sama, don yi masa alkhairi, shine ma'ana don samun alkhairinsa, shine ma'anan hirsan alaihi. Qadana ilaihi albida, albidu shine as-sahara, jeji wanda yake sahara inda babu bishiyoyi, shine albidu. Mai bishiyoyi kuma alghaba, alghaba inda yake da bishiya. Nasmu muna ɗaukaka daga sama ne, mun yi irinsa. Zahamna kuma daga izdiham, shine cincirindo, ashari'u muzdahimun, titin mai cincirindo ne. Almafawiz kuma dazuzzuka ne, jam'u mafaza, sai a ce mafawiz daji, wato abun nan daji masu yawa, su ne falawat. Su ma kamar daji ne mai fili inda ba a nomawa, shine mafaza. Kaga kalmar mafaza tana zuwa da ma'anan daji, tana zuwa da ma'anan kuma rabo, rabbanta. Yace madatu nabiyallahi wal haqqu ablaju wa tibu kalami fihi lillahi ya'ruju wa ma li min at-taqsiri min ba'du makhraju zafaftu ilayhi midhati wa haya bahraju ala an-naqdi laula annahu mutajawiz. Madahtu nabiyallahi, na yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal haqqu gaskiya ablaju ita tafi bayyana, wato gaskiya a bayyane Wato ainihin a bayyane take, gaskiya a bayyane take. Wato na yabe shi da yabo irin na gaskiya. Wa tibu kalami, daɗin magana na, fihi a sha'aninsa, ya aruju yana hauhawa, lillahi ga Allah, mana yana zuwa wurin Ubangiji ya bani lada. Wa mali min at-taqshiri min ba'du makhraju, wa mali makhraju, bani da wata mafita, min at-taqshiri na takaita da nake, min ba'du bayan nan, bayan darajojin manzo sama sun bayyana kamar rana, to bani da wani uzuri da takaitawa da nake, bana fito da ainihin darajojin gaba ɗaya. Yace zafaftu ilaihi midhati, zafaftu na kora, midhati wato abun nan dina, yabona, ilaihi zuwa gare shi, wa hawa bahraju, amma yabon dan jabu ne, ma'ana ba tacaccen yabo ba ne, saboda ban iya tacaccen yabo ba. Eh, wato nan tawazu'u yake yi. To amma wanda ba tacaccen ba na koro shi alan naqadi, a bisa a tace a bar mini mai kyan. Laula annahu mutajawizu, ba don manzon Allah yana ƙetarewa ba, kowanne ma kai zai iya karɓa, kowanne kai zai iya karɓa, shi yasa nake yi kawai. Nayi a tace amma shi kuma yana karɓa duk yabonsa da kai, ko da baka kai ƙololuwa wajen yabon ba zai karɓa. Madatu nabiyyillahi haqu ablaju shine azharu kenan, ablaju az-zahiru kenan, wanda ainihin yake bayyana. Wa dibu kalafi la ya'ru, ya ce da daɗin magana sai yana hawa ga Allah, saboda ilaihi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salihu yarfa'u. Saboda haka duk kalma mai daɗi da ka faɗa na ibada to yana hawa sama ne, Allah yana karɓan sa a sama. Wa ma li min at-taqsiri min ba'du makraju. At-taqsir shine ya kamata kai kaza sai ka takaita. Yace to bai da wata mafita, domin darajojin manzo sun bayyana a cikin Alqur'ani da hadisi. Zafaftu ay suktu, na koro, fa aqbalu ilaihi yazifun, ko yazifun, wato suna ainihin ko suna tahowa da sauri. Azzafu shine tafiya da sauri, da sauri. Albahraj abun nan kuɗi wanda suke wato ainihin yan jabu, annaqadu ko muka ce tantancewa. Saboda haka manzo Allah sallama yana karɓan kowane irin yabo aka bashi, yana musamaha. Rajautu wa qad qassartu fabla samahihi, fakam khaifin rajja bi khaffi janahihi, wa kam athimin najja bi raf'i junahihi, za'amtu bi anni musirun bimtidahihi, wa billahi la bin nasi turja jawaizu. Rajautu na ƙaunaci lada, ko rajautu na ƙaunaci fabla samahihi, falalan kyautansa, wato kyautansa da daɗi kenan. An ce falala daɗi. Yace wa qad qassartu, alhali na takaita, na takaita wajen ayyuka, na takaita wajen saduwa zuwa gare shi, amma duk da haka ina son kyautansa, kamar ya ce ina son cetonsa. Fa kam khaifin, da yawa mai tsoro, rajja yayi tammani rahamar Allah, bi khafi janahihi, da sassaukar da fuffuken manzala sa sama, ma'ana da kankan da kansa. Ko kuma fakam kha'ifin, da yawa mai tsoron zuwa wurin manzala sa sallama, rajja, manzo Allah ya sanya shi yayi kwaɗayin saduwa da shi, bi khafi janahihi, da kankan da kansa. Wato manzala sa sama matsayinsa da shugabancinsa, zaka ji tsoron anya in ka je zaka iya ganin sa kuwa, zaka samu ganin sa, zaka iya isa wurin sa. To amma in ka taho sai ka ga sai mutum ne mai tawazu'u, to tawazu'un nasa sai ya sa maka tamanin zaka iya isa har ka isa wurin sa. Kamar yadda Dimam bin Salab lokacin da ya zo Madina daga garin su, ya je wajen manzo Allah sallallahu alaihi. To a lokacin manzo sama bai da wata kujera ta musamman ko wani shimfiɗa, yana zaune da sahabbansa a ƙasa yadda kowa yake zaune. To shi ya zo ya yi wa manzo Allah sama interview ne, in ya amsa masa ya musulunta, bai amsa masa kuma ya kama hanya ya tafi. To ya zo masallaci ga manzo Allah sama yana tare da sahabbansa, shikenan sai tambaya ya ce ina Muhammadu? Sai aka ce masa gashi ne, ya ce a Muhammadu dan Abdullahi nake nema. Shi ya ɗauka ba zai gashi da wani katon rawani da alkebba da buzu daban. Yace Muhammadu dan Abdullahi, aka ce shi din ne dai Muhammadu ne. Shikenan sai iso ya ce wa halicci sammai? Yace Allah. Wa shimfiɗa ƙasa? Manzo sama ya ce masa Allah. Wa ya kafa duwatsu? Yace Allah. Yace to ina haɗa ka da wanda ya halicci sammai, ya shimfiɗa ƙasa, Ya kafa duwatsu, Allahu arsalaka, Allah ne ya aiko ka, ka gaya min gaskiya. Balarabin ƙauye kenan. Manzo Allah ya ce Allahumma na'am, ya ce haka ne. Ya ce to ina haɗa ka da wanda ya aiko ka ɗin, ma'ana ka ji tsoron Allah, Allah ne ya ce ka umarce mu da sallah, don ɗan aikinka ya je ya ce mu yi sallah. Ina haɗa ka da wanda ya aiko kan, shi ne ya ce maka mu yi sallah. Manzo Allah ya ce Allahumma na'am, ya ce haka ne, shi ne. Ina haɗa ka da wanda ya aiko ka ɗin, shi ne ya ce mu ba da zakka, don nan aikinka ya zo ya ce mana mu ba da zakka. Ina haɗa ka da Allah, kamar ya ce ka ji tsoron Allah, shi Allah ne ya ce maka mu ba da zakka. Manzo Allah ya ce ajal, ya ce haka ne. Shi ke ne gama intabiyunsa, sai manzo Allah sai ya ce masa haka ne, baya ƙara komai, sai ya ce masa haka ne. Shi ke na ƙarshe ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shi ke ne sai imani, sai ya ce wa ana rasulu man wara'i, ni dan aikin wanda suke bayana ne, zan je in isar da wannan saƙon. Sai kama hanya ya tafi. To shine a nan Alfaza zai yake cewa da yawa mai tsoron zuwa wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma saboda tawabu'u manzon Allah sai ya bashi dama, ya bashi tammani, shine ma'anar rajja, sai bashi kwaɗayin ma a sai zai iya zuwa. To saboda haka akwai wanda in ka hango shi daga nesa zaka ɗauka bare saurare ka ba in ka je wurinsa, ko ba za ka iya isa ba ma. To in ka je ka samu a sai mai sauƙin kai ne, shikenan sai ka to sai zan iya ma zuwa wurinsa, shikenan sai ka je. To haka manzon Allah sallallahu alaihi yake, daga nesa zaka ji tsoronsa, amma in ka zo kusa da shi kuma sai ka ga a sai mai kankan da kai ne, zaka iya mu'amala da shi. To kalmar rajja tana zuwa da ma'anan raja. Raja yayi tammani, rajja kuma ya tammatar, ya sa wani yayi tammani, amma rajja ina zuwa da ma'anan yayi tammani shi ma. Zaka mai tsoro yakan yi tammanin haɗuwa da shi saboda sauƙin halinsa na abin nan. Wa kam athimin, da yawa kuma mai saɓon Allah najja, manzo Allah ya tseratar da shi bi raf'i junahihi, da ɗauke masa laifinsa, wato ya nema masa gafara, ya nema masa gafara. Walau annan izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfir, me ayma fastaghfara lahum ar-rasul, da za su yi, in sun yi saɓon Allah za su zo su nemi ka nema musu gafara, to da za su samu Allah mai gafartawa. To saboda haka manzo Allah sai nema musu gafara. Kai kana ga zunubanka za su halakar da kai, sai a nema maka gafara. To haka nan najja tseratar da shi. Za'amtu, nariya bi, ko na tabbatar bi anni musirun, ni mawadaci ne bimtidahihi da yabonsa, ina da lada dewa da yabonsa. Wa billahi, da sobin Ubangiji ta'ala, la bin nasi, ba da sobin mutane ba, turjal jawaizu ake tamanin lada ko kyaututtuka. Da ya ce rajautu wa qad qassartu fabla samai, as-samah shine kyauta ko kuma saukin kai. Fa kam khaifin rajabi khafi, khaful jana shine ana cewa khafdul jana sauke fuka-fukai, amma tawadu ake nufi. Kamar yadda ya zo waqfil jana haka liman ittaba'aka minal mu'min, ka kaskantar da fuffuken ka ga wanda ya bi ka cikin mu'mine, ma'ana ka kankantar da ka kankan da kanka. Saboda haka asalin sa tsuntsu in ya sauke fuka-fukansa kaga ƙasa zai yi kenan, kaga tawadu'u ne kenan. To sai kuma abin nan, za'amtu a nan haqqaqtu ne, don za'ama yana zuwa da ma'anar me? Riyawa, abin da ba haka ba ne, to sai a ce za'ama. Amma abin da yake hakan ne ma ana faɗa za'ama, kaman zanna ne. Amma na shakkan shi yafi. Duk inda aka ce za'ama annahu kaza, ya riya cewa kaza, to kawai daga nan ma an ɓata maganansa. Kana ya tsumu kaza, yana riya kaza, to kenan ba daidai ba ne abin da yake riya. Wanda yake cewa laqad za'amat basbasatu al-yawma annani kabirtu wa alla yusinu Allah wa amsani. Basbasatu tana riya na tsufa, wato ma'ana kenan bai yadda ya tsufa ba. To amma za'ama takan zo kuma da ta haƙƙaƙa, kama ce za'ama Abubakar kaza, zaka samu a cikin littafin shari'a, ma'ana ya tabbatar abun haka yake, ko kuma ya ce abu kaza kaza ne. To nan za'amtu, na tabbatar bi anni musirun, ni mawadaci ne, ma'ana zan samu lada da yawa bimtidahi da yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa billahi la bin nas turjal al jawaiz jam'u ja'iza, ita ce kyauta mai muhimmanci. Za a ce ja'izatu maliki Faisal, kyautan Maliki Faisal, sai ai wani abu na gasa a ce to duk wanda ya samu za a bashi kyautan Maliki Faisal, wani tsohon sarki ne a abin nan na Saudiya. Bidai batalil afina akramu sayyidin bimadhi lahu atarabtu nafsa muwahhidin faghanna fa'azra duna ithmin bima'badi Daribtu ila madhin nabiyyi Muhammadin famin mikwali nutqun wa min amli khattu. Bi ɗaibata akramu sayyidi, bi ɗaibata a Madina, akramu sayyidin akwai mafi darajan shugaba, shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ko mafi kyautan shugaba, lil afina ga masu neman kyauta, al'afun su ne masu neman kyauta. Bi madhi da bi madhi lahu, da yabon da nake wa manzo sama, a tarabtu na farantawa nafsa muwahhidin, wato ran wanda yake kaɗe ta Allah, na farantawa mai kaɗe ta Allah rai saboda yabon da nake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace faghanna, shi mai kaɗe ta Allah sai yayi waƙa, wato ya rera wannan waƙan kenan. Fa asra, sai ya walaƙanta bi ma'badi, da waƙan Ma'bad, sunonin mutum ne daga cikin mawaƙan zamanin Banu Umayya, duna ismin, ba tare da laifi ba. Wato da ya ji irin waƙe na sai ya rena kuma irin waƙen su Ma'bad, kamar ka ce rena irin su waƙen Shata da Ɗan Ƙwairo da sauransu, irin abin nan masu waƙan zamani. Yace daribtu, na yi farin ciki, ila madahin nabi, zuwa ga yabon manzo sama Muhammadin, annabi Muhammad. Famin miqwali nutuqun, famin miqwali, daga harshe na nutukun akwai firci, wato ina yabonsa da baki. Wa min amuli, daga yatsuna kuma khattun akwai rubutu, ina yi a rubuce, in rubuta yabon. Bi ɗaibata, ɗaiba abin nan Madina kenan, manzo Allah ya sa mata wannan suna. Al'afun su ne at-talibuna lil ma'ruf, masu neman alheri, jam'u afin, masu neman a wato a ba su alheri. A tarabtu, at-tarabu shine wato farin cikin da zai sa jikinka yana motsawa, shine tarab. Na faranta masa rai, ma'ana na sa har jikinsa yana motsawa, shine tarab kenan. To asalin tarab shi yake mai da waƙe ya zama waƙa wanda bai halatta a shari'a ba. Tarab. Idan ana waƙan ka dinga jin wani abu a ranka da jikinka kamar ba za ka mutu ba, irin wannan ne aka haramta. Shi yasa hatta waƙen da ake yi wanda yake na halal, to in za ka rera shi yanda tsikan jiki za ta dinga tashi, to baya halatta. Ka sa tarab a cikinsa kenan. To ballantana waƙoƙin da aka yi su asalin su dama don tarab ɗin ne. Idan ana yin su za a ga mutum yana tsalle har ya fita hayyacinsa ma watakila. Ya ji shi wani iri kawai, abu wanda yake marar kyau in an waƙe shi da waƙa irin na tsara sai ya ɗauke sai ya dinga ganin sa mai kyau ne, zai iya maimaita da sauransu. To wannan shi ya haramta waƙa. Daɗin ya yi yawa, ina za ba ka mutu ma ne, kamar mai shan giya ne. Me ya haramta giya? Ba maye ba? Za ka ji ka fita hayyacinka gaba, to wannan fita hayyacin shine ya haramta maka. To haka shi ma waƙe, in ana waƙa za ka ji ka wani iri, jikinka kawai ya ɗauka da menene, za ka wani irin daɗi. To wannan shi ake cewa tsara, wannan shi ya haramta waƙa. Shi yasa suka ce ko waƙen ne wanda aka yadda da shi, in za ka rera shi kamar yadda ake rera wato ainihin abin nan waƙa, to sai ya fidda shi daga me? Daga halal ya koma haramun. Don illan da ta sa aka haramta waƙan akwai ta a cikin shi ma waƙen, tunda ka rera shi kamar yadda ake rera waƙa. Shi yasa za ga wasu na yi, za ga har faɗuwa suke yi, har birgima suke yi. Faghanna, alghina'u shine abin nan waƙa, amma at-taghanni kuma shine rera waƙa. Sai ce to da na yi waƙan ne ban manzo Allah, shi wannan mai kaɗe ta Allah shi ma sai ya rera waƙa. Shine ma'anan faghanna. At-taghanni shine wani ya waƙa kai ka rera. Akwai mughannin, akwai kuma sha'ir. Sha'ir wanda zai rubuta waƙan, mughannin kuma wanda zai rera. Shine yake cewa taghanna bi shi'ri idh ma anta qailuhu innal ghina'a bi hadha shi'ri midmarun. Ka rera waƙa in ba za ka faɗa ba, in ma ba za ka iya tsara waƙan ba, to ka zama mai rerawa, domin rerawan shi ma fage ne na waƙa ɗin. To masu rerawan kuma su suka fi yawa, shine inshadu shi'ri kenan, rera waƙa ɗin. Fa azara ya walakanta abin nan ɗin kenan. Asalin azara daga ci akwai hadisi, amma an ƙara masa ta'u ifta'ala, kaman unzuru ila man huwa dunakum wala tanzuru ila man huwa fawqakum fa innahu ajdaru alla tazdiru ni'matallahi alaikum. In a aiki abubuwa na duniya ka duba na ƙasa da kai, kar ka duba na sama da kai, don wannan shi zai sa ba za ka rena ni'iman da Allah ya maka ba. Allah tazdiru, al-izdira'u shine al-izra'un kenan. An ƙara me? An ƙara kawai hamza ne da ta'un, ta'un din sai aka mai da ita dalun.
To kaga daga azara ne kenan, izdara. Izdara ya walakanta, azara shi ma ya walakanta. So din da ka same ta wannan kalmar ne. Mabad kuma wani shahararren mai waƙa ne aka yi a zamanin Daula Umawiya. So ya shahara kamar shine shugaban mawaƙan, mawaƙansa da daɗi. Sai to in ka samu yabon manzo sama za ka raina irin wa'annan waƙoƙin. Famin miƙiwali, al-miƙiwal shine harshe, amma daga ƙala, ismul ala ne na ƙala ko? Ƙala ya ƙulu, miƙiwalun mai maganan kenan. Kaman fataha yaftahu miftahun, mai buɗewan makulli kenan. To shi ma in ka ce miƙiwalun mai magana, to kawai harshe ake nufi, lisanun kenan. Kamar yadda mai ɗanɗara ne yake cewa ko? Ya khaliyal bali qad balbalta bil balbali bal bin nawa zalzaltani wal aqlu biz zalzali zal bin qida'in min habibin miƙiwalil qawwali qal ya khaliyal bali qad balbalta bil balbali bal bin nawa zalzaltani wal aqlu biz zalzali zal. To miƙiwali, miƙiwalil qawwali, miƙiwali harshe na, abun magana na, alƙawali mai yawan magana, ƙal ya faɗa. To kaga min miƙiwali kenan, harshe ake nufi, ismul ala ne, an tsago shi daga ƙala, ƙala ya ƙulu ne. Taghanna ghina'an dunahu ladhatul ghina bimadhi alladhi haza as-sana'a ila as-sana muna kulli dhi qalbin wa ahla min al-muna, ko hiya al-muna ne, wa ahla min al-muna dabibul wara in ashkala ad-din wad-duna ghiyathuhum in abala al-khawf wal qahd. Taghanna ya rera waƙan shi mai kaɗaita Allah, da aka rera waƙan manzala su, aka tsara waƙan yabon manzala su, to ya rera wannan waƙan. Ghina'an, rerawa, dunahu wanda bayan sa lazzatul ghina, akwai jin daɗin rera wannan waƙa ne. In ka rera zaka ji daɗin rerawa, ma'ana ƙarƙashin sa akwai jin daɗi. Bi madhin ladhi, da yabon wanda haza sana'a ya tattaro ɗaukaka ila sana, zuwa ga ainihin haske. Muna kulli zi qalbin, manzo sama shine burin dukkan ma'abocin zuciya, wato ma'abocin hankali kenan. Wa ahla, kuma shine mafi daɗi minal muna, daga ainihin wato buri. Duk wani buri da zaka yi bai kai burin ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dabibul wara shine likitan talikai, mutane kenan. In ashkala addini, in addini ya rikice, wasu matsaloli na addini, to shine likita da zai warware. Wadduna, ko kuma al'amura na duniya suka rikice, to shine likitan. Ghiyathuhum shine mai taimakon su in azala al-khawfu, idan tsoro ya wahalar, aka shiga hali na tsoro, zai faɗi mafita. Wal qahdu, da kuma ainihin wato fari, in an shiga fari, to kuma shine mai taimakon su, zai roƙi Allah ta'ala sai a kawo ruwa. Da aka ce haza sana'a, as-sana'u shine ɗaukaka, as-sana kuma haske. Me aka cire? Hamza kawai. As-sana'u ismun ne mamdud, as-sana kuma ismun maqsur. Kaga ma'anan su ɗaya ne. In ka sa hamza ya zama ɗaukaka, in ka cire hamza ya zama haske. Saboda haka manzo Allah ya taro ɗaukaka da kuma haske, shi maɗaukaki ne kuma mai haske ne. Da ya ce ɗabibul wara'in ashkala dina wadduna, idan wani abu ya rikice na addini ko na duniya, manzo Allah sallallahu alaihi shine wanda yake likitan mutane a cikin sa. Ma'ana duk wani abu da ya rikice maka a addini, to ka zo ka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai warware maka wannan rikicin. Haka in duniyanka ta samu matsala, zai warware maka. In cuta ne ma zai baka magani, domin yana da magunguna, har an yi littafi ma Tibbun Nabi, magungunan da manzon Allah sallallahu alaihi ya bayar. Haka nan shine mai taimakon talikai idan tsoro ya kai tsoro. Saboda haka idan an je wajen yaƙi, wasu suna ɓuya a bayan manzon Allah sallallahu. Lokacin da aka je aka tarwatse a yaƙin Uhud, haka ya dinga cewa ana rasulullah halumma ilayya, ana rasul, ku zo wurina, ni ne manzon Allah, ku zo. Wasu suna yaɗa cewa ma an kashe shi. To kaga in aka ji muryarsa, ku zo wurina, sai ka samu ne. A lokacin Hunaini haka yana cewa a nan nabiyyu la kadhib, anamnu Abdul Muttalib, ni ne annabi ba ƙarya, ni ne dan Abdul Muttalib. Saboda haka in an shiga tsoro, yakan tara su ko kuma yakan sa musu nitsuwa cewa a'a, wannan abu fa ba matsala ba ne. Yanzu kaman ƙara da aka ji a Madina, ya fita ya je ya dawo ya ce kai, kar ku ɗaga hankalinku, kogi ne ya yi ƙara, kogi ne ya yi ƙara. Kaga ya taimake su. To haka nan wajen fari kuma yana ana zuwa a same shi a ce roƙi ruwa. Kamar wata yana kan mimbarinsa Suka same shi suka ce, ya Rasulullah, hanyoyi sun yanke. Wani ya tashi ya ce hanyoyi sun yanke, yana huɗu baran Juma'a. Dabbobi na mutuwa, babu ruwa, ka roƙi Allah ya mana ruwa. Sai ya ɗaga hannu ya roƙi Allah, sai aka kama ruwa. Ba girgije ba komai, kan a gama sallah hadiri ya ɗauru har ruwa ya sako, kowa koma gidansa a jike, kuma aka yi sati ana wannan ruwan. Wani ya sake za a ce, ya Rasulullah, ruwan ya yi yawa, hanyoyi na yankewa, dabbobi na mutuwa, ka roƙi Allah ya dakatar da ruwan nan. Manzo Allah ya ce, Allahumma hawalaina wala alaina, ya Allah, ruwan ne ya zama gefe gefe a saman duwatsu da kururruka, kar ya zama yana kan mu. Take ruwan kuma sai ya ɗauke. Saboda haka in sun shiga matsala za su tafi wajen manzo suna sai musu addu'a. Ala inna man sha'a al-huda fa huwa al-huda, qad tamma bit taqwa wa zahara wartada, wa birruhi ruhi al-quds fi hadayhi ihtada, taliqu lisan al-majd ali yadin nada, fala miqwalun yajfu wala rahatun tasdu. Ala, ku saurara ku ji, inna man sha'a, haƙiƙa wanda, inna man sha'a al-huda, duk wanda yake son shiriya, fa huwa al-huda, manzo sama shine shiriya. In kana neman shiriya to ka neme ta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Yace qad tamma, haƙiƙa yayi rawani bit taqwa da tsoron Allah, wa zahara, ya dora riga kan riga da tsoron Allah, wartada kuma yayi mayafi da tsoron Allah, wa birruhi da rai shine mala'ika Jibrilu, ruhul qudus rai mai tsarki shine mala'ika Jibrilu, ihtada ya shiryu fi hadaihi a cikin shiryansa, wato wahayin da mala'ika Jibrilu ya zo masa da shi, da shi yake aiki, ba shi yake kirkiran nasa ba. Daliqu lisanil majdi, mai sakakken harshe ne na girma, wato mai fasahar magana ne, in yi magana ana ganewa. Ali yadin nada, mai madaukakin hannun kyauta ne, ma'ana mai yin alheri ne, mai kyauta ne. Fala mikiwalun, babu wani harshe ya jafu da yake wauta ko ya zo yi alfasha ko ya faɗi abin da bai dace ba, manzo Allah ba haka. Wala rahatun, babu wani tafi tasdu da yake tumbi, ba zaluntan wani da hannunsa. Da aka ce ala inna man sha al-huda fa huwa al-huda, duk wata shiriya to bayan shiriyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam take. Wa khairal hadai hadai Muhammadin sama, dinun nabi Muhammadin akhbaru, ni'mal madiyatu lil fatal atharu. Saboda haka addinin sa shine hadisin sa. In kana neman shiriya to ka tafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da aka ce qadi itamma, itamma nan ma'anarsa ta'ammama, yayi rawani, daga amama ne ko imama shine rawani, wato yayi rawani bi taqwa da tsoron Allah, ma'ana ya rufe kansa da tsoron Allah kenan. Wa zahara, ya tsora riga kan riga. In an ce zahara ma'ana ka sa tufafi kuma sai ka zo ka tsora, kamar ka ce yayi malum malum, ya sa babbar riga kenan na tsoron Allah. Wartada kuma yayi mayafi da tsoron Allah kenan. Tsoron Allah ya zama jikinsa, ya lulluɓe jikinsa gaba ɗaya. Haka ake so kowa ya zama. Shi yasa Allah ta ce wa libasu taqwa zalika khair, tufafin tsoron Allah shi yafi alkhairi. Saboda haka ana son tsoron Allah ya zama riga a jikinka. To manzo Allah yayi riga da tsoron Allah. Izal mal'u lan yalbas thiyaban min at-tuqa tajarrada uryanan walau kana kasiya, wa khairu libasil mar'i da'atu rabbih wa la khaira fi man kana lillahi asiya. Idan mutum bai sa tufafi na tsoron Allah ba to tsirara yake tafiya. Mafi alkhairin tufafin mutum shine tsoron Allah. Babu alkhairi ga wanda bai da tufafin tsoron Allah. To manzo sama yayi rawani da tsoron Allah, yayi riga da tsoron Allah, yayi mayafi da tsoron Allah. Kenan gaba ɗayansa tsoron Allah ne. Shi yasa ya ce ana atqakum wa akhshakum lillah. Ni na fi ku jin tsoron Allah, ni na fi ku sanin Allah, ni na fi ku sanin girman Allah. Lokacin da wasu suke ganin cewa yana takaitawa, da suka je suka tambayi irin ayyukan da yake yi a gida na filfili da sauransu, ayyukansa na ɓoye, mata suka faɗa, sai suka rena aikin, suka ce kai mu za mu yi wanda ya fi wannan. Wataƙila shi ya takaita akan wannan ne saboda Allah ya gafarta masa zunubansa na gaba da na baya. Sai suka ce su za su iya fiye da nasa. So ne ce to ni yanzu in ba da zaran na yi sallan isha, in na kama ƙiyamun laili har asuba ba zan daina ba, zai kwana sallah. Wani ya ce kullum zan dinga azumi, ba zan yi fashi. Wani kuma ya ce ba ruwana da aure har abada, ibada zan yi ta yi kawai. To shine manzon sama sai ya fito ya ce to me na ji labari wasu sun ce kaza da kaza, ce to ku sani fa na fi ku jin tsoron Allah, na fi ku sanin Allah, amma duk da haka nakan yi bacci, nakan yi qiyamul layli, na yi qiyamul layli kuma na yi bacci wasu lokutan nawa, ba duka nake qiyamul layli ba, wata ran ne azumi, wata ran kuma na sha, ba kullum nake azumi ba, kuma ina auren mata.
Faman raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda yayi kyaman sunnata baya tare da ni. To kaga manzon sama shi fi kowa tsoron Allah. To sai Ruhul Qudus, wannan mun yi bayanin sa darasin ne gabata, shine mala'ika Jibril. Qul nazzalahu ruhul Qudus. Amma an muke ambace shi ruhi saboda yana sauka da wahayi wanda yake raya zukata, yake raya zukata. Sai ce daliqul lisanil madi. Daliqul lisan mai sakakken harshe shine mai fasahar magana. Don kishiyansa shine mai gura-gura ko wanda yana magana tana sarƙafewa, yana yi to ko da yana so isar da saƙon, saƙon baya isa. Amma harshensa a sake to yana da fasahan mai magana kenan. Shi yasa lokacin da aka aiko Annabi Musa ya zo yi wa Fir'auna wa'azi da jama'ansa, sai ce ya ce ya Allah, ni na da matsalan harshe da zan iya ba, amma ka ga ɗan uwana nan Annabi Harun, ka bashi wannan saƙon, ya fi ni iya magana, harshensa a sake ki, shin ya faɗa za a gane, amma ni ina da i'ina. Sai Allah ta'ala ya ce to ku je dukan ku biyun na aika ku duk. To nan ne addu'a ce rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yace Allah ka yalwata ƙirji na, ka sauƙaƙe al'amurana, ka kunce min kullin da yake harshe na don su fahimci magana. Sai aka kunce masa ta yadda da yayi magana za a gane. Amma aka sa masa waziri shine annabi Harun mai abin nan mai taimaka masa. To manzo Allah tun asali shi daliqul lisani ne, mai sakakken harshe ne, maganarsa tartar take fitowa. Sai aka ce ali yadin Nana, mai madaukakin hannun kyauta ne. Kaga yadun nada hannun kyauta ma'ana mai miƙawa ne. To shi hannunsa din maɗaukaki ne, mai yana kaiwa nesa, ba na kusa kawai yake ba wannan ya ba wannan har ya miƙa wancan. Shine ma'anar mai madaukakin hannun kyauta. Kuma ya zo a hadisi manzo su ma sahabbai sun ce shine ajwadan nas, wanda ya fi kowa kyauta. Wa kana ajwada min rihil mursala, ya fi iska ma wato ainihin kyauta. Fala miqwalun yajufu, babu wani harshe da yake wauta, ma'ana manzon Allah baya zagin wani, baya zaluntan wani, baya magana ba tare da wato ainihin haƙƙi ba, baya alfasha a harshensa. Saboda haka manzon sama lan yakun fahishan wala mutafahishan. Saboda haka aljafa'u shine kalma da za ta fito ta wuce gona da iri, shine ake cewa abun wauta, wuce gona da iri. Manzon Allah baya wannan. Kuma wala rahatun tatsu, ba wani tafinsa da yake tumbe, wato baya dukan wani. Shi yasa har a wurin yaƙi aka ce manzo Allah bai taɓa kashe wani ba, haka wasu suka ce. To amma dai abin da ya bayyana a cikin sahabbansa baka taɓa jin manzo sama ya bugi wani ba. Aisha radiyallahu anha ta ce manzo sama bai taɓa dukan bai taɓa dukan matarsa ko yaron gidansa ba. Abin nan Anas ya ce na manzo Allah hidima shekara 10, amma ma qala li uffin qat, bai taɓa ce mini kaito ba, kaiton ka, kuma bai taɓa ce mini kaza ko abin nan ɗina. To amma wannan abin nan in wannan yana falalan shi Anas ɗin ko yana yi wa manzon Allah abin da yake so. Don inda yana sabawa yana abin da ba daidai ba, to dole kuma zai daka masa tsawa. Amma yana ce masa da kaza kai da ya fi kyau, to daga nan ya kiyaye, da kaza kai da ya fi kyau, da daga nan ya kiyaye. Yace to ba wani tafinsa tasdu da yake tumbe, wato yake kaiwa wani ya kama wani ba tare da haƙƙi ba ko kuma ya zalunce shi. Manzon sama baya zalunci. Za mu tsaya nan, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.